Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa cikin shirin tattaunawa na musamman tare da mai girma gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum. Sunana Abdullahi Mustapha daga gidan rediyo Haɗin Kai da ke birnin Maiduguri. Tare da ni akwai
Murjanatu Hassan daga NTA Maiduguri.
Mai girma gwamna, barka da warhaka. Tambayar mu ta farko, a cikin 'yan kwanakin nan filin sauka da kuma tashin jirage na birnin Maiduguri da aka sanya wa suna Muhammadu Buhari, za a soma wato jigilar al'umma ƙasa da ƙasa, abin da ake kira international. A dangane da haka ya sa hukumomin ita wannan filayen jirgin sama suka buƙaci gu, wato fili mai yalwa, saboda gudanar da ayyukansu kamar yadda ya dace. Hakan har ta kai ga rusa wasu gidaje domin samun aiki ingantacce. Mai girma gwamna, ko me za ka shaida wa jama'ar wato jiha dangane da abin da ke faruwa dangane da wannan lamari?
Hakika gaskiya ne. In ana la'akari, watanni 4, 5 da suka wuce, mun je Abuja a ofishin minista na aviation, wato minista na jiragen sama. Gwamnatin tarayya ya mana alkawari insha Allah za a fara, za a buɗe international airport na Maiduguri. Wato jirgi zai tashi a nan ya sauka a London, zai tashi a nan Cairo, kamar yadda wayansu jihohi a Najeriya sun samu wannan daman. A Najeriya gaba ɗaya ana da six international airports ne. South West na Najeriya shine a Lagos yake. Na kasan Hausawa a cikin Kano yake, a North West. North Central kuma a Abuja yake. Kasan Inyamurai kuma a Enugu yake. Kuma kasan South South a Port Harcourt yake. North East ne kawai a Najeriya wanda ba su da international airport. To shi yasa mun samu federal government ya ba mu izini mu kafa wannan international airport. A sharuɗan international airport akwai wasu dokoki wanda mutum dole zai bi kafin a bashi izini a fara international airport ɗin. Dokan farkon shine mu tabbatar cewa wato abin da ana ce mishi runway, kwalta na airport ɗin, wanda jirage mai kyau ne. Fadin shi yana da kyau, jirage za su sauka lafiya. In sun sauka kuma, in jirgi yanzu ya tashi ya sauka nan, ƙarshen kwalta ɗin wanda ya sauka, ƙarshen kwalta ɗin, akalla doka aka ce gaban kilomita 1.5 kar kowa ya zanna wajen. Wallahu alamu, ko a tashiwa ko a saukarwa wani abu zai faru jirgin da ya wuce. In akwai wasu gidaje a wajen ba zai yiwu ba. To shine aka gaya mana, ka gani abin naku da kuke son nan fa ba zai yiwu ba. Illa kun bi wannan dokan. Mu tabbatar cewa gunda jirgi zai sauka, gunda kwaltan ya kare, wato ana ce mishi runway ya kare, akalla a samu kilomita 1.5 a gaban. Shine wato duk surutan. Ba wanda ba ma so. Me za mu yi da gidajen mutane? Amma abin ya zama dole ne. Amma kuma waye yake da laifi? Federal Government of Nigeria tun 1976 an yi meeting da bulamomi da land don saboda duk wanda suna da gwanaki, lokacin ba gidaje ma, gwanaki a wajen, a maida musu kuɗinsu. Gashi nan ina da takarda wannan, Land compensation respect of farmland for construction of Maiduguri Airport. 1976 aka rubuta, 6 May, Borno Local Authority Forest Department, lokacin daji ne ma. An biya diya ma duk mutanen da suna da gidaje, suna da fili a wannan wajen. Ainihi masu filin kenan an sa. In ka duba a wato a turanci wannan an nuna cewa a lokacin I submit herewith the compensation for neem and gabaruwa trees as well as kolkol trees to be paid to the following farmers and Borno local authority respectively. Forestry ne ma sauran an biya, gashi nan 1976 an rubuta wasika. 12 May 1976. Gashi nan muna da takarda. So maganar wani zai ce wannan kasan shi bata taso ba.
Bayan haka kuma, wayanda ma ba ma gwanansu ya taba ba, amma don saboda aikin airport amma an yi musu barna ko ta da ko me kuke ce, wanda su kasa da wani sabo an zuba cikin gwanakan ma, gashi nan shi ma 13 May 1976 an biya musu kuɗi. Wannan duka kuɗaɗen da an biya mutane ne. An rubuta ma letter a 5 November 1976, the Divisional Secretary, Borno Division, Maiduguri, G.O. Odehi, wannan ya rubuta ma permanent secretary na lokacin don saboda a biya ma diya wayannan mutanen nan. Alhaji Goni Tijjani Muktar shine ya sa hannu. Bayan haka an rubuta wasika kuma cewa wannan biyan an yi a shekara 1977, duk an biya wannan kuɗi ya kare. To yanzu wani bulama ko wani lawan ya taso ya ce wannan filin nashi ba daidai ba ne. In bulama ne, in lawan ne, ya san abin da kakan shi ko baban shi ya gaya mishi. To muka zo ne a waye gari mutane sun gini, gari ya yi babba, mutane sun yi gini a wajen nan. Ba yau ba ne aka rubuta mana wannan filin, ba zamani na ba ne. A 2007 ne ko 2010 an yi rusa-rusa wannan gida 36, an rubuta an rushe shi. Ina gani tun 2007 ko zamanin SARS ne ko zamanin wannan an rubuta wasika. An ba wasika state government a kan wajen nan zaman mutane na ba daidai ba a shekarar 2010. An rubuta mana 2018. 2nd June na hau an rubuta mun wasika. 11 June 2019 an rubuta mun wasika. 10 January 2020 an rubuta mun wasika. 9 August 2021 an rubuta. 20 November 2024 an rubuta mana. An kira bulamomi, wannan abun ba daidai ba ne, zaman nan ba zai yiwu ba. Amma mutane ba sa jin magana, sun je sun gina waje gidaje a wajen. Duk wanda yana gina gida a wajen wannan sun san cewa wajen ba nasu ba ne. Hatta ma gwamnati ta sa Airport Authority da sun zo sun sa signboard, karafuna cewa kar kowa ya yi gini a nan, amma sun cire karafuna nan sun yi gini a wajen. Wani ma hatta ya yi gini a cikin ramin da aka yi din. Duk da haka, da aka lissafa gidajen nan, abin ya yawa. Sai mu ne muka ce a'a, wannan abun ya kamata mu roke su, mu roke su. Kilomita 1.5 da ana bari nan, in mun yi fa gidajen da zai tafi zai kai dubbai gidaje. Mu roke su ne muka ce to bari mita 500 wannan shine ƙarshen shi, in ya kasa da mita 500 ba za mu ya ba. Mu tada mutanen nan ko kuma bukatan mu na Maiduguri Airport ya zama international airport ba zai yiwu ba. Akwai wayansu kuma lokacin da aka yi magana sai bulomin minista kansu suka gaya musu ku je ku gina, in kun gina gwamnati zai biya ku. Ha! Muna da labari wai ku je ku gina gunda an hana nan, in kun gina lokaci ya dawo gwamnati zai mayar da kuɗin ku. To shine yanzu mun koreke su suka bar mana zuwa mita 500. A cikin mita 500 wannan yanzu gidajen da ya taba gidaje 306 ne, amma wanda an gama mutane sun shiga gidan 65 ne. Bari jin magana mutum wai mun rushe gidan 5,000 da ana faɗan nan ba gaskiya ba ne. Amma duk da haka ko ma 50,000 ne, in dai gaskiya ana magana, in dai ma har international airport za mu samu. Sai da mutum ba shi da kishin Borno, shi baya son Borno. Abinda wannan international airport zai kawo mana ai yafi misali. Tattalin arziki zai karu, sauki zai zo ba mutane, garinmu zai yi birni, kasuwanci zai karu, sauki zai zo ma matasa da kuma matafiye. Zaka tashi nan zaka je Cairo, zaka je Saudiya kowane lokaci, maimako ka je Kano, ka je Lagos ka shiga. To shine abin da muka yi kuma. To gida 65 wannan shine gidan da aka rushe. Da kuma 306 din shine wanda gaba ɗaya abun ya same su. Amma mutane 79 wanda su ne ainihi masu wuraren nan Da kakanninsu an biya musu kudinsu gaba ɗaya 1977 kafin a ɗauki a fara ginin wannan airport ɗin. Wanda kamfani mai Netherlands Engineering Construction shine suka yi wannan kamfanin construction ɗin. Masifa ɗin a ina take? Masifa yana wajen bulamomi da lani da kuma masu sayar da kasa, wato land speculators ko land vendors ana ce musu. Su ne suna kawo wannan masifa duka. Ai na ji wani bidiyo da wani yana magana talabijin, wani ya ce wai lani ya bashi wata mata, ya ce tun ranar nan ya ce anya wannan waje ba waje mai kyau ba ne. Wata mata na gani tana magana talabijin. Amma bulomin suka ce musu ai ku gina, in kun gina ai gwamnati zai karɓa, zai ba ku kuɗi. Jama'a, irin wannan abu ba za mu yarda ba, kuma duk bulalomin da hannunsa yana ciki a nan za mu kore su daga yau, ba su da aiki, ba sa cikin aiki. Commissioner local government zai rubuta ma His Royal Highness an dakatar da aikinsu, kuma za mu yi bincike mu ji musu adalci. In mutumin landan shi bai sani ba, to bai da laifi, za mu bari. A jiya wato Ibrahim Wadema ya gaya musu wannan abin da kuna yi fa ba kyau, ba sa ji. Ina da takardun nan duka gaci nan, wanda an zo an yi meeting a zamani na wannan, an kira bulomi bayan meeting din tukuna ma aka je aka sake sayarwa. To me za ka yi? Akwai la'an zanna Malum Gana Bodo Riwan, akwai Bulama Abul Muhammad Shuwari Dunan, akwai Bulama Musa Musari, akwai Bulama Danna, Bulama Madu Kwayam. Insha Allah za mu bincika, amma duk wanda yana da hannun wannan abin zai tafi, don saboda abin ya yawa yanzu. Ko ina kaji za a ce an sayar wuri, an sayar wuri, an sayar wuri. Shi ne abin da yake faruwa, ba wani abu ba ne. To illa mu ɗauki international airport ɗin ko kuma mu bar su su zanna. Zamani ya canju, da ne yanzu da faɗuwa faɗuwa da jirage muna gani wannan, in ba mu hankali ba wannan din ba ma international ko local din ba za a karɓi a wajen mu. Salamu alaikum.
Allah sauƙi. Your Excellency, kai magana akan bulamomi da irin yadda suke kawo matsaloli. In ka duba ko sai da wajen hanyoyin ruwa ma bulamomi ne. So gashi wannan na airport ɗin. Laifin kamar ya ta'allaka ne akan su bulamomi masu sai da fila. Ko akwai wani sassauci ko tanadi ko taimako da gwamnati za ta iya waɗanda waɗannan abu ya shafa?
Alal hakika akwai abin da ana cewa barbace, wato aka ce rungo fitiya lorromojin ba, ban san a Hausa ba, mutane ba sa cin magana. In ba mu yi wani abu ba, mutum ya san cewa ya yi laifi, ana bar shi ya wuce, gobe ma yana, jibi ma zai yi. Amma la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Za mu duba su a idon rahama, mu gani wanda irin tallafawa ne za mu yi musu wanda abin nan ya shafe su. Amma fa mun ja layi. Ban ce zan mayar da asararsu gaba ɗaya, zan yi an ba su taimako. Amma mun ja layi, nan gaba ba zai yiwu ba. Kowane gwamnati ya zo ba wani abu. In kana so ka saya gida, ka tabbatar ka je Bogis, hukumar Land Survey, ka tabbatar ka bi diddigin gidan nan, wannan filin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. In ba haka ba, ka saya takarda haka. Amma insha Allah za mu yi magana da shi Bogis ya dudduba mana ko da kaɗan kaɗan mu gani ya za mu taimake su. Amma ka san wani abu ba daidai ba. Kullum kana mai amfani shi. Shi bulamomi da landu wanda suna da hannu, daga yau za aikin su ya zama babu. Amma kuma za mu bincika. A cikin bulamomin akwai wanda yana da adalci, bai da laifi, to ba za mu hukunta shi ba.
Mai girma gwamna, a watan Satumba na shekara da ya gabata, musamman ma kwana 10 daga Satumba, an samu ibtila'i na ambaliyar ruwa da ya ci birnin Maiduguri da wasu ƙananan hukumomi a jihar Borno, inda ma aka tafka asara na gidaje da ma rayuka. Haka na abubuwan more rayuwa irin su gada, asibitoci, makarantu da dama abin ya shafa. Mai girma gwamna, a ganin ka menene sanadiyya na wannan ambaliyar ruwa da kuma ya za a yi nan gaba a shawo kan faruwar ambaliya mai cin gari haka?
Wato gaskiya ne mun samu matsala dam ɗin. Dam ɗin ya rushe, wato dike na dam ɗin ya karye. Wannan shine babban dalili. Amma kuma wani dalilin shine hanyar ruwa ne ya toshe gaba ɗaya. Abin da ya tashi daga water treatment plant nan kana dawowa wannan duk mutane sun yi gini a ciki. Da faɗin ya kai wani mita 100, amma yanzu ya zama wani waje bai wuce mita 30 ba. Ruwa ba zai iya tafi ba. Da mutane ba su yi gini a cikin nan ba, wallahi ba abin da za su samu. Yanzu nan ka je ka duba yawanci gidajen da yanzu suna saye ma an gina ne, an sayar ma manya. Amma hanyar ruwa ne. Musamman gini a cikin ruwa yanzu hakan nan wanda ruwa ya ɗauki ya kwashe su gaba ɗaya babu. Akwai gidaje 300,000 wanda an sa red dole za su tafi. Za a rusa shi. In ba haka ba wallahi tallahi ambaliya yanzu zai sake sa mana wahala. Amma in jama'a suna son ruwa ya zo ya sake cin mu, to walillahi alhamdu in sun yi surutu za mu bar su. Amma in suna so su gyara yanzu nan ma a cikin kogin nan akalla kasa da gida da 5,000 6,000 ba zai za su tafi dole. Abinda muna yi wannan a wani state ne za a ce za a yaba mana ma. Wani ma zai fada da masu mutanen ma. Amma ka zo ka gina a cikin gida gab, na gani fa a cikin ruwan nan gida a cikin ruwa gab, cikin kogi ka gina. Kuma shine abubuwan da ya sa ana zub da shara a cikin nan. An toshe shi ko ina da ina. Moto ma ba zai iya shiga a cikin yayi aiki ba. An zo an zuba ruwa a ƙarƙashin gada, ya za ka yi ne? To banda karyewan dam ɗin, mutane kuma sun kawo matsala akan don saboda sun yi gine-gine a cikin kogi. In ana lura, farko 2019 da na ci zaɓe kafin wata 6 na yawo a cikin koguna na duka na gaya musu jama'a ku tashi ruwa zai ci ku a wannan wuri. Kuma ba wanda ya ji magana na. Lokacin suke ce malamin makaranta university sun zo suna so yin rushe mishi gida, na bar su. Da mun yi gyaran nan a lokacin nan ruwa ba zai ci mu, ba zai same mu haka ba.
Your Excellency, ambaliyan ya yi barna sosai inda ya lalata hanyoyin ruwa na zuwa unguwanni, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ruwan sha a cikin birnin Maiduguri. Ko me gwamnati take game da haka?
Gaskiya ne, water treatment plant duk gunda water treatment plant ya tafi, musamman su Mafoni, su greenhouse da makamantansu sun samu ƙarancin lokacin ruwa don saboda ruwan ya riga ya fasa hanyar ruwa.
Hanyoyi.
Ina son ba haƙuri a mutane, insha Allah a cikin kwana kalilan za mu mayar da za mu gama gyaran mu kuma mutane za su samu ruwa. Musamman Mafoni na je ba ruwa na yi musu borehole. Kuma na yi alkawari ma jama'a insha Allah kafin in bar wannan gwamnatin lokaci na ya zo insha Allah za mu tashi mu tabbatar cewa wahalar ruwa ya yi sauƙi a cikin Maiduguri da kewaye.
Da kai maganan samar da ruwa yallaɓai, akwai abin da ake cewa tsafta yana daga cikin rabin imani. Sannan kuma kowane al'umma in tana so ta yaƙi cututtuka da makamantansu dole sai ta kasance mai tsafta. To amma wani kira za ka yi wa al'umma su rungumi hali na tsafta inda za ka ga wasu abubuwa da suke aikatawa wato yake kawo matsala musamman ma na rashin tsafta cikin.
Mun san matsayin tsafta a musulunci. In ba tsafta ko addini babu. Tsaftan nan ko a addinin Christian dole ne. To jama'a waye gari fa yau an tashi a Borno. Mutum a gidan shi zai kwashe shara ya zuba cikin kwatami. Mutum a gaban kantin shi zai ci abinci ya zuba cikin kwatami a gaban kantin shi. Hatta ma za a yi bayan gida a sa leda a sa kwatami a gaban gida. Na gani a idona. Wannan wani irin abu ne. Mun sha magana, mun sha magana. Hanyar kasuwa na je a duba. Ka je ka duba da daddare. Ana dagula shi, ana wanke mota a kan kwaltan. Komi an lalata shi. Biliyan nawa muka gyara wannan abu. Cuta ba zai taɓa babu ba in akwai rashin tsafta. Kwanan nan na shiga unguwar Sheikh Abba Aji. Wato wani kwalta da muka yi musu suna shan wahala sun kai shekara 10. Wallahi ba titi. Amma fa tsakiyar kwalta na gan wata tana soyan kosai. Ana kosa waina. Kawo shi kam akan kwalta ne ana yi. Kuma bayan haka za ka gani mutane za su kawo bola.
Su ba ƙarshen gada ya toshe hanyar ruwa. A ji a duba Monday Market wannan mana a bayan shi can masu sayar da kaza, kaji ko mene kuke ce. Duk ka duba gaba ɗaya hanyar ruwa ya toshe. Wannan zai kawo rashin lafiya da kuma rashin tafiyar ruwan. Amma gwamnati zai ɗauki mataki. Akwai Environmental Sanitation Code. Za mu ƙarfafa su, za a sa doka na ƙarfi, duk wanda suna wannan abu za a daure su. In ba haka ba zai yiwu ba. Ka duba motocin yashin nan, jiya ina wucewa akwai wani moto mai ɗauka yashi. Yashin motar shi ka zuba kashi 10, kashi 2 din kafin a je kwastam duk ya zuba da kan kwalta. Shi yana gudu yana tafiya. Ni mutanen Borno kuma tunda ba mu da kishi, mu dariya kawai. Kowa ya zo ya yi abin da yake so. Sati 2 da a duba makarantar da muka yi a Mairi. Sati 2 da ya wuce na ce a lungun nan. Masu wulbari ya kai 30, 40. Kowa kan wajen masallaci a Bajirin suna filan gulli ana komi an zubar da shi. Wato a zuba a cikin kwatomi ma ba mu samu ba. A ƙofar masallaci aka zuba. Wai me yasa ba mu da kishi ne, ba za mu gyara kasan mu ba? Gwamnati ba zai yarda ba irin wannan abubuwa, dole za mu tashi don saboda in ba tsafta ba lafiya.
Your Excellency, har yanzu dai akan tsafta ne, kamar wasu sun ɗauki tsaftan kanshi kamar sai gwamnati ne za ta shigo ciki, kamar har yanzu jama'a ba su gane cewa tsaftar na kowa da kowa ba ne, duk da irin kuɗin da gwamnati ke kashewa akan sanitation da kuma wasu harkoki na kwashe magudanan ruwa, har yanzu al'ada ce na cewa kamar magudanan ruwa an yi musamman ne don zuba shara. Akwai mataki na ƙarshe da gwamnati za ta ɗauka don a wayar ko a faɗakar a game da haka?
Eh, wato da a cikin Maiduguri da kewaye mutane kaɗan ne. Mutane bai wuce 400,000, 500,000 ba. Ba wani gwamnatin da yanzu zai iya rungume wannan nauyi na tsaftace cikin Maiduguri nan. Babu. Dole jama'a su tashi su yi tsafta kuma su riƙe gidajensu da kofan gidajensu da kofan kantunansu da wajen sana'ansu. Muna kira jama'a su mai da kai hankali a tsafta don saboda shi tsafta addini ne. Kuma duk wanda yana kofan shi ya gyara kofan shi. Masu anguwa, kar kwaltan ku ya lalace, ku tashi ku saya. Ku nemi ƙungiya a cikin anguwa ku ajiye wanda zai duba tsaftan anguwa, tsaftan tituna. Mu mai da hankali, in ba haka ba abin nan zai zama mana da matsala.
Kwanan ne shugaban ƙasar Najeriya ya ba da umarni a fidda wasu kuɗaɗe mai yawa domin sake gyara madatsar ruwa na Alau Dam da ya ɓalle. Dangane da wannan ci gaba da aka samu, yallaɓai, ya ka ji da shugaban ƙasa ya sanar da wannan batu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode ma shugaban ƙasa da ya mana wannan abun, kuma muna gode wa Vice President. Insha Allah za mu ba musu goyon bayan da ya kamata mu gyara wannan dam din. Kuma wannan gyaran nan ba zai taɓa yiwu ba sai da wahala. Dole su ma sun dawo su rubuta mu wasiƙa, akwai gidajen da za su ce dole za su saita. Wato ba maganar dam din ba ne, ko an gyara dam din dole sai an gyara hanyar ruwa. To mutane su ba mu goyon baya, su yi haƙuri da abin da ya faru. Mu tabbatar cewa mun wannan ambaliya mu sake ganin irin shi ba Borno.
A ƙarshe yallaɓai, akwai wani sako da kake so ka gawa jama'ar jiha?
Ina gode wa mutanen Borno gaba ɗaya da goyon bayan da suka ba mu, Allah ya sa muka zo mulki. Wato mulki da wahala yake. Kowa ya yi abu mai kyau za a ce kai gwamna ne ka yi. Kowa ya yi abu ba kyau za a ce gwamna ya yi. Wato akwai abin da ana kira shi a turanci "Leadership comes with its responsibility."
Haka ne.
Zan sake ba haƙuri ma mutanen Borno. Mu 'yan adam ne, ba mu cika goma ba. Abin da muka yi daidai daidai, Allah ya sa mu samu ladan shi.
Amin.
Abin da muka yi laifi, muna neman gafara wajen Allah da kuma jama'a. Kowa ya gafarce mu. Amma da hankali na ni Professor Babagana Umara Zulum ba zan yi wani abin da zan cuce kasan Borno ba. Ba zan ci amanar mutanen Borno ba. Wannan mutane su tabbatar cewa haka. Kuma mutane kuma su yi adalci, su tabbatar cewa abin da suna yana da kyau. Kuma masifan da muka shiga cikin Boko Haram wannan, Allah ya ba mu sauƙi.
Amin.
Mun samu sauƙi kashi 90 ka 100 ka zuwa kashi 90 mun samu sauƙi.
Mutane sun yi noma, sun yi noma, falillahi alhamdu. Amma ina so in roki mutane, ga Ramadan yana zuwa, kar mu shiru, mu tashi mu tsaya. Don saboda har yanzu akwai wanda yaƙin nan ba sa so ya kare. Sam yaƙin nan ba sa so ya kare wannan abu da akwai mutane. Don saboda haka sai roƙon Allah, Allah ya ba mu sauƙi, amma insha Allah da roƙon Allah zai komi zai mu tashi mu roki Allah, Allah ya kawo, Allah ya sa Borno mu samu lafiya fiye da na da. Kuma abin da muka yi daidai Allah ya saka da alheri, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Muna mai godiya, mai girma gwamna, akan lokaci da ka ba da akan wannan tattauna. To masu kallon mu da masu sauraron mu, na muka kawo ƙarshen wannan tattauna ta musamman da gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum. A madadin ni kaina Abdullahi Mustapha muke cewa huta lafiya.
da Murjana Hassan